Madalla masu kallonmu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji muka karanta muku kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya ta yau Litinin, 3 ga watan Nuwamban shekarar 2025. A yanzu kuwa shirin zai daura game da wato shiga zagaye na biyu, tattaunawa da bako, inda shirin ya karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigo a cikin shirin. Na to alhamdulillah. Salma, ina ganin bari mu fara leƙa jaridar ta Daily Trust, mu je mu ga babban labarin nan, kana mu ji mai bako zai faɗa kai. Na.
To, babban labarin ta ce, 'yan Najeriya sun yi watsi da barazanar mamayar Amurka.
Na'am. To ranka daɗe, ka dai ji wannan kanun labarin tun lokacin da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wani magana, ya yi suka tun a makon da ya gabata dangane da zargin Najeriya da wato kashe-kashe, ƙaddamar da kashe-kashe akan kiristocin Najeriya, sannan kuma ya ayyana cewa zai iya ba wato yakan Najeriya akan wannan batu. Shin me haka yake nufi? Ba ganin cewa ita Amurka akwai abu da ta hango a Najeriya wadda take son a zo a yi sulhu da ita, shikenan ai yarjejeniya za ta samu wani abu da dai makamantansu, ko me hakan yake nufi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato shi shugaba Trump shugaba ne mai son hada fada a kowane ƙasan duniya. In kana kishin kristocin, ka kashe su a Gaza? Irin kristocin da aka kashe a Gaza kaɗan ne? Kasan waɗansu sun ɗauka cewa Gazan nan ko Larabawa nan duka musulmi ne, ba su ɗauka cewa a coci ma aje an kai bom. Wa yake bayan Israel duk duniya in ban da shi shugaban Amerika? To, na farko kenan. Na biyu, wato barazana ne da ya saba yi irin shi ya yi a South Africa, ya ce ana kashe fararen fata, manoma zai kwashe su ya kai su kasansa. Alhalin shi ne yake koran, ya ce baya son baki a kasan shi, kuma baya son kowa a kasan shi. Najeriya ƙasa ce wanda take da addinai da yawa. Akwai waɗanda ma wa yazu billahi ba su yadda akwai Allah ba, kuma suna rayuwa da kyau. Kuma da duk abin da yake so ya yi, ya daɗe bai yi shi ba. Duk wannan barazanan aikin banza yake yi. Wanda kwanan shi ya kare zai mutu. Inda zai mutu kuma Allah ya riga ya sani, da dalilin da zai mutu Allah ya riga ya sani. Duk waɗannan abubuwa ba abu ne wanda zai tada ma mutane hankali ba. Ya saba irin waɗannan maganganun banza. Ƙiyayyensa ne da shugaban ƙasanmu, kuma mu yanzu ma muka fara son Tinubu, tunda ƙiyayyensa ne. Duk wanda kaga Amerika na ƙi, to akwai abin da bai yadda ana yi ba. Akwai abin da bai yadda ana yi ba. Yanzu za ka zo ne ka ce ana kashe Kiristoci, ta ina? Masu kashe wannan suna kashe kowa, ba ruwansu da wani addinin da kake, ba ruwansu. In ka faɗi kaman Benue da kake faɗa, to ka zo Plateau, a sallan Idi an kashe mutane, a kan zaɓen ƙananan hukumomi an kashe mutane. Ni ɗin nan ina cikin wanda muka je muka yi sallan zana'ida a masallacin 'yan dankali. Ba zan iya ce yawan mutanen ba saboda kuka kawai mutane ke yi, kuma dukkansu musulmai ne. Idan ka je Borno, waɗanda aka kashe dukkansu musulmai ne, Kirista bai fi kashi ɗaya ba. Idan ka zo a Buni Yadi a Yobe, aka yi wiping ɗin mutane gaba ɗaya, aka kashe su. Idan ka zo Zamfara, duk waɗanda ake kashewa a Zamfara musulmi ne. Idan ka mai martaba Sarkin Kano, Allah ji kanshi da rahama, a masallaci aka kai masa hari. Idan ka zo a Zamfara, ko kwanan nan yanzu an kama deputy speaker a jihar Kebbi. Waɗannan abubuwan duka bai ishi ka ce ana gara ma da ya ce gwamnatin tarayya ta tsaya tsaye ta yaƙi wa'innan masu kashe mutane, amma kada ka haɗa shi da addini. So yake haɗa mu da faɗa da addini, yan uwanmu Kiristoci wanda muke zaune lafiya. To in Allah yadda ba zai cimma buri ba, domin wasu Kiristocin masu hankali sun yi Allah wadai da wannan magana. Wasu suna murna. Ina sasanta wanda ya ce zai ƙwace mutanen Afghanistan? Yau ina Afghanistan ya take? Libya ya take? Syria ya take? Duka sun je sun lalata musu ƙasa da cewa sun je su ƙwace musu hakkinsu. Har yau ɗin nan na ga maka, General David Tom shine kamar managing director, group managing director na mai na Libya har yau.
Nan a Ukraine ya ce wai ba za su, Amurka ba za ta kashe kuɗinta ba sai dai in za a biya su da ma'adinai. To mu ma'adinan mu Allah ne ya bamu. Baka isa ka zo kai mana ba. Duk masu tsoronsa suna tsoronsa ne kawai. Wai za a hana wasu mutane zuwa Amerika, don Allah ya hana duk har abada. Ai ni in ka ce ka hana Amerika, kai ka riƙe duk kayan wani dan Najeriya da ke Amerika, ka riƙe wanda ke Turai duk Ka riƙe duk, waye ce su kai?
An bar maka shi. Lalle dai kam.
Waye ce su kai? Ai ni in yaya ya ce zai hana ni zuwa Niger, Kamaru, Chadi, Benin Republic, sai in ce ya tayar min da hankali. Domin yan uwana ne a gurin. Yan uwana ne baƙaƙe wanda sun san zafi na, na san zafin su.
Kusan darajar juna.
Duk abin da ya shafe su ya shafe ni. Amma don ka je can bature, wallahi ka hana. Ina ne za ka hana ni a duniya yau ka ce ya tayar min da hankali? Yau Saudi Arabia in ka ce ka hana ni zuwa, na riga na sauke farali.
Saudin karan kanta.
Ba ruwana. Ba ruwana da wani ma, wani farin fata ma ni gaba ɗaya. Baƙin fata ya fi mini su. Wane ne zaka zo kana mana wani barazana? Wayanda suka ajiye kuɗin su a gurin su ne hankalin su ya tashi da wayanda suke da gidaje.
Kwarai da gaske.
Ko kuma wasu ina karanta a comment sai na ga wani Kirista daban bai san me yaƙin ba, ya ɗauka za a zo a kai hari irin su Kano, su Sokoto, su Bauchi, inda musulmi suka a ai inda kake din ne zai ce ya je kare ka, ya kona ka kuma ya kashe maka abubuwan da kake da shi. Zai zo ne ya kai hari Kano suna zaune lafiya, ya ce bari in kai muku hari akan me? Kuma akwai dokan ƙasa da ƙasa. Abin da za su iya yi wanda zai iya shafan mu shine su sa takunkumi ta kare tattalin arziki, su hana sayar mana da makamai.
Shikenan.
Da suka hana South Africa ba su yi. In kana magana addini ne, in nan aka kama shugaban addini da jirgin samansa ya je sayan makamai a wata ƙasa.
Kwarai da gaske.
Akwai musulmin da ya zo ya ce a bincika, ka tabbata inda sultan ne ya kake ji? A ce sultan ne wanda na tabbata bai da jirgi banda motoci, motocin nan kuma gwamnati ke bashi, ba shi da wani kuɗin da zai iya sayan tayan jirgin sama ma. Sultan ta ina zai samu? Mu ba haka muke yi ba. Yana so ya kawo rigima ne na addini da sauransu. Ina ya gaggauta ma riƙe duk wani abun ɗan Najeriya da ke Amerika, ya riƙe, ya hana su shiga wayanda su suka damu har duniya ta tashi. Ni ba son je Amerika ne.
Ba ka ganin hakan zai tasiri kan waɗannan kalamai da ya yi akan Najeriya, kasancewar ita ce cibiyar dimokuraɗiyya na duniya?
Zai tasiri akan wayan barayi wanda dama muna gaya musu wannan kuɗi da kuke zuwa kuna ɓoyewa bature, bature fa ba ta kai yake yi ba. Wayanda suke murna suna gani kamar yana so ya kare su ne, ba kare su yake so ya yi. Matsalar cikin gida ne, kuma dokan duniya duk ta hana shiga wata ƙasa shiga harkan wata ƙasa. Duk duniya, dokan duniya ya hana shigan wata ƙasa harkan wata ƙasa. Wai za ka kawo hari? Don Allah, a ce shugaba wanda ke shugabancin ƙasa irin Amerika ya dinga magana irin wannan da ba ta da fasali. Na farko, muna da 'yancin addini, dole mu yi addininmu yadda Ubangiji ya umarce mu mu yi. Muna da wannan 'yancin, duk duniya kuma tana da shi, har Amerika ma tana da shi. Akwai 'yancin addini, dole ne mu yi addininmu yadda muka ga dama, yadda muka addinin da zai sa kai ta da faɗa, ka kashe wani, ka kashe wani, shine musulunci addini ya hana. Ba duk dokan duniya kuma ta hana. Shi yasa muke kira ga wasu malaman addinin musulunci da malaman addinin Krista su daina wa'azin tada hankali, su dinga wa'azi na zaman lafiya. Yanzu kaka ga wasu ƙungiyoyi, wasu malamai sun taso suna neman haɗin kan al'umma, har da ma Kiristoci, a haɗu a zauna lafiya. Wani na nan ya ɗau lasfika yana zagin su. Idan muka ba mu haɗa irin waɗannan mun zamana, ni dai na tashi na ga mun tashi da su Pam su Gyang tare, wallahi ba wani matsala na wani maganan addini, mun tashi da su tare. Amma daga ɗan lokacin da wasu suka zo suka shiga suka dinga rarrafa kan mutane, ya zama na muka samu waɗannan matsala. Amma magana da kuke yi na shi Trump, magana ne wanda ya saba irin waɗannan maganganu. Nan ya ce Gaza zai je a ɗebe mutanen Gaza a bar gurin. Nan ya ce South Africa Suna kashe fararen fata, South Africa sun hana fararen fata, zai je ya ɗebe su. Ya ce zai je ya gina ganuwa tsakanin shi da Mexico. Don Allah ka ji shugaba yake faɗin irin waɗannan abu. In irin shugaban ƙasa irin na Najeriya ne, mu sai mu kore ka kawai, ka samu taɓin hankali.
Honorable, wani izina ko kuma darasi da ita Najeriya karan kanta za ta ɗauka dangane da kalaman shi Trump?
Wallahi akwai. Yanzu in shugaban ƙasa zai tashi, ya tashi a yi maganin waɗanda muke kira masu tada tsaye, masu hana zaman lafiyar nan, ya yi maganin su. In bai tashi ya yi ba, waɗannan za su yi amfani da wannan dama. Shi yanzu ya tashi tsaye, ya je ya ga shugaban Amerika, ya tabbatar da waɗannan maganganun da wani ya je ya faɗa. Ai wani ne daga Benue ya je ya faɗa, ka je ka ƙaryata. Kuma maza maza ya tura ambassadors. Rashin jakadanci, ba inda za a yi magana. Yanzu inda da ambassador a Amerika, ai zai je ya ce wannan magana ba gaskiya ba ne. Amma shekara 2 embassy mu gaba ɗaya babu jakada ko ɗaya, babban ƙasa irin Najeriya. Yanzu lokaci ya yi da shugaban ƙasa zai nada ambassadors, domin ambassador ya je yana magana a madadinmu. In yau da ambassador, watanni 7 da ya wuce da wannan Reverend Father ya je yi magana, ambassador zai je ce ba gaskiya ba ne. Za a fi jin maganan na ambassador tunda a hukumance zai faɗa. Yauwa, zai ce ba gaskiya ba ne. Amma a zo na yanzu ƙasan nan ba ambassador, a duk duniya ba mu da ambassador, ba daidai ba ne. Na biyu, shugaban ƙasa ya hoɓɓasa. Kiran da muke ta yi a nan, waɗannan ɓarayi da masu goyon ɓarayin a kama su. Idan wani yana nan a gwamnatinka, yana nan a gwamnatinka kuma yana goyon bayan su, ko yana ce a sasanta da su, ka ɗauki kuɗi a kore shi, a sa wanda zai iya aikin. Yanzu wanda muke kuka da shi, General Christopher Musa, wanda muke ta kuka, kowa ya sani cewa wannan ya yi ƙoƙari, ya ce a kashe 'yan ta'addan nan, ya ba da umarni wa sojoji. Nan na faɗa na ce to ya yi hankali, ya su iya koransa, saboda masu ci a jikin wannan abu ba za su bar shi ba. Ko hakan ya zo ya faru. Ka je ka ga irin taryen da aka masa, ka je ka ga irin fitansa da zai yi a bariki, ka je ka ga jama'a, ka ga sojoji. Wani soja ne shekara 20 zuwa yau ya bar aikin soja ya samu irin wannan yabo? Jama'a, sojoji ga sunan, ga fararen hula, ana kuka don ya bar bariki. Wane ne su Buratai an musu, su Rabo an musu, su Air Marshal Sadiq an musu? Duka ba a yi musu ba. Air Marshal garinmu ɗaya, waye je tare shi? Yanzu ka je ka ga gwamna ne, sitting governor na Kaduna, ya je ya same shi yana masa maraba da zuwa.
Allah sarki.
Me ka masa haka? Jajircewa.
Gaskiya ne.
Jajircewa, tsayawa da yayi, ya ce shi bai yadda 'yan ta'adda su samu galba ba. Bai yadda ba. Mu kuma wasu suna yadda saboda suna arziki a jikin wannan. Shi ya ce bai yadda ba, kuma ya ƙare dimokuraɗiyya, ya zauna. Christopher Musa, in ka je gabansa ba za ka ɗauka Kirista ba ne kana musulmi. A ofishinsa akwai inda za ka je ka yi sallah. Ai da Christopher Musa da former speaker na Kaduna, na ce masa Zamani, wanda ya SA political wa Buhari, a ofishinsu sun ware gurin da za ka je ka yi sallah. Kiristoci ne na amana. Ga tsohon gwamnan Adamawa, Bala James Ngilari, ba za ka je ka taɓa ganin wani abu na bambancin addini gare shi ba. Za ka je ka ga yana mu'amala da musulmai, ya tattara kowa yana yi da su. Musulmai nawa yake biya musu su tafi aikin haji? Musulmai. Akwai kiristoci na gaskiya. Ga gwamnan Plateau na yanzu, Mutfwang.
Caleb.
Caleb. Wato akwai kiristoci masu son zaman lafiya. Yanzu za ka je ka samu Bala James Ngilari ka kawo masa maganar kashe mutum? Za ka samu gwamnan Plateau ka ce ka kawo masa kashe mutum? Za ka samu Christopher Musa? Za ka iya samun shi wannan tsohon speaker na Kaduna, Sammani? In ka gaishe yanzu abin tausayi, tsohon speaker lokacin su Balarabe Musa. Wannan mutumin yana SA na Buhari. In mun je shi zai ce ga lokacin sallah, ya ware wani guri a ofishinsa muna sallah. Ga Christopher Musa, hafsan hafsoshin ƙasar nan gaba ɗaya. Ba za ka taɓa sanin cewa akwai bambancin addini ba. Kuma da ya tashi yaƙan, yake yaƙa da gaske. To irinsu muke buƙata. Kuma muna bukatan yanzu shugaban ƙasa ya tashi tsaye.
Ya rufe idonsa. Idan akwai wasu munafukai da ke gwamnatin ba sa son a yaƙi wannan abu, yanzu lokaci yayi da zai yaƙe, ya yaƙe su, ya yaƙi waɗannan abun gaba ɗaya, zauna lafiya. Wannan rigima ba ta tashi a lokacinsa ba ne, abu ne wanda ya gada ana ta yi har yanzu. To tunda ana ta yi har yanzu, shi kuma yana da daman da tsarin mulki ya bashi, ya yi amfani da daman da tsarin mulki ya bashi ya yi maganin waɗannan abu. Kuma wannan magana na shi Trump, ina tsammani ai shugaban ƙasarmu shugaban ƙasa ne wanda mai cikakken iko, kuma shi ne na tara ina tsammani a yawan jama'a a duniya, kuma zai iya zuwa ya ga shi shugaban Amerika din.
Amma wasu suna ta kiraye-kiraye kawai a yanke hulɗar jakadanci da Amerika tun da dai ga irin ta diplomasiya.
Kwarai kuwa. Ai babu wani hulɗar jakadanci. Wai ya ce wai suna taimakon mu, don Allah su daina taimakon mu.
Ya ce zai janye duk wani.
Ya janye, ya janye, don Allah ya janye, ba mu ma buƙata, ya janye.
Ba ganin cewa yana taimaka wani ɓangare.
Ya janye. Ƙasashen da ya janye musu sun mutu?
Na'am.
Idan ya yi irin wannan rashin kunyan wa China ba su bashi amsa ba, da yi wa India ba su bashi amsa ba, mu da yake mun zama mabarata. Abin da yake ba tsoro shine waɗanda mu muke magana su suke da dukiya a gurin a aje. Suna tsoron waɗannan dukiyan wannan zai iya kwacewa. Ya daɗe bai ƙwace ba, ya ƙwace. Yau ya ce kada wani ma ya je Amerika, ina da ɗaya da in a sa hannu a ce kada a je Amerika, zan ce gani nan ni ne na ɗaya.
Na'am.
Menene Amerika take yi banda zalunci da cin mutuncin mutane, take hakkin al'umma? Ai Amerika yake.
Kwarai da gaske.
Cin hanci da rashawa ai Amerika yake. Yanzu in na saci kuɗin na je na ɓoye, sunana ba ɓarawo ba. Da na tashi zan ɗibi kuɗin zan dawo da shi Afirka, to sunana ɓarawo.
Subhanallah.
Amma yaya za a yi mai aje kayan ɓarawo bai zama ɓarawo ba? Aikin banza ne. Ba ku isa ku hana mu addinin mu ba, da musulmai da krista muna da dokokinmu, dole kuma a bi. Baka isa ka ce ka karya mana dokokin ƙasanmu ba. Ƙasanmu ya yarda da 'yancin addini, kuma kowa ana ba shi dama ya yi addininsa inda ya ga dama. Yau in na ce wannan microphone ɗin da ke wuyana shine Allah na, abinda mai microphone ne zai karɓi kayansa ya ce in je in nemi na. Kotu ma ta za ta ce a'a, ka je ka nemi naka, wannan na wani ne. Amma ba za ta ce don me yasa za ka yi wannan ba. Babu. A tsarin mulkin mu nan akwai abubuwa wanda dole ko ka so ko baka so ba haka yake. Yau in ka ce wa iyazu billahi, in ka ce baka yarda akwai Allah ba, tsarin mulki ba abin da za a maka. Amma yau in ka ce baka yarda akwai president ba, akwai hukunci. Yau na ce ban yarda a gwamnan Bauchi ba gwamna ba ne, akwai hukunci an tanada mini wanda kuma dole ne, kuma dole su yi wannan hukuncin. Amma yau na ce wai iyazu billahi, na ce ni ba zan yi wani addini ba, babu fa hukunci da za a kama ni a ce don me yasa. Tsarin mulkin nan ya ajiye waɗannan abubuwa.
Na'am, to wannan haka yake, Honorable, muna kuma godiya ƙwarai da gaske. A na ga Salma kamar akwai jaridar ta Punch, ina jin ita ma akwai wani labari na ƙarshe da ta rawaito inda NUJ, ina jin zaki karanta mana sai ba koyi mana fashin baki a kai.
Jaridan Guardian ne ba Punch ba.
Oh, jaridar Guardian na. To me jaridar Guardian ta ce?
To, ta ce NUJ ta nuna damuwa kan karuwar hare-hare da rashin hukunci ga masu laifi da ke cin zarafin 'yan jarida.
To a Honorable, ka ji wannan labari.
Wannan gaskiya ne. Watan yan jarida ko yan jarida kun zan ga laifinku, kun lalata ayyukanku. Yawa yan jaridan zaure suna neman su ɗauki aikin mutum, ya yi labarin ƙarya ya tura, ku ƙyale shi.
Subhanallah, ta ina?
Menene amfanin wannan hukuman ƙungiyanku? Ai waɗannan masu yin kutse a aikinku ku su za ku fara kamawa, ku su za ku fara kai su kotu, tunda kotu bata yarda da zaman su ba. Amma kotu constitution ya yarda da zaman ku, su wa'ancan constitution bai yarda da zaman su ba. Kuma gaskiya ana cin mutuncin yan jaridu, kuma ba su da kuka, ba su da bakin da za su yi kuka. Ya kamata a samu wanda zai musu kuka ya dinga faɗa a gwamnati, domin ko abin da Trump ya faɗa 'yan jarida suka gaya mana, ko zaɓe da aka ci 'yan jarida ne suka ce mana ga wanda ya ci, 'yan jarida ne suke ce ga abin da Trump ya faɗa, 'yan jarida ne suka ce wane ya mutu, 'yan jarida ne suka ce wane ya ci zaɓe, 'yan jarida ne suka ce wane zai tafiya ya hatsari, 'yan jarida ne suka faɗa, 'yan jarida ne suke faɗin ga yadda wani yake faɗa, 'yan jarida ne suka sa sunan Boko Haram, 'yan jarida ne suka duka. Wato aikin jarida ba ƙaramin aiki ne da za a yi wasa da shi ba. Aiki ne fa da ya fi shekara 10,000.
Gaskiya ne.
Aiki ne fa, tsohon aiki ne. Da shi da aikin hukumar 'yan sanda fa su suka fi kowane hukuma daɗewa a duniya. Amma kun bari Ana wulaƙanta a sana'a. Ya kamata shugabanninku su tashi tsaye, su rubuta wa gwamnati. Ku yi amfani da daman da kuke da shi, waɗannan 'yan masu kuse a sana'an wanda ba sana'ansu ba ne, ku dakule su, kuma ku sa gwamnati duk wani wanda yake cin mutuncin 'yan jarida, harassing ɗinsu da sauransu. Wasu fa ba su ɗauke su ma su ne muhimmai ba. In ka ci zaɓen, komi ƙarfinka, aikin da kake yi, in ba ɗan jarida ba wanda ya san ka yi aikin. Ɗan jarida ne yake faɗin ka yi aikin. To ku yi amfani da waɗannan daman, shugabanninku su tabbatar duk wanda ya ci zarafin ɗan jarida a kama shi, a kai shi kotu, kuma a hukunta shi. Ba yadda za a yi aikin da ta shekara fiye da 1000 a ce yau ta kasa, an kasa, ana wulaƙanta ta. Wanda ya fara wulaƙanta ta ma shine shugaba Trump din. In ka ga yadda yake magana akan kafafen watsa labaran da ba su ra'ayinsa, yau Voice of America ya rufe ta saboda ba su ra'ayinsa, faɗa yake da 'yan jaridu. To mu na nan na gida, 'yan jaridu, abin da ake muku, mu da muke mu'amala da ku ba mu jin daɗi, amma ku za ku tashi tsaye. Idan aka yi, ku tashi ku dinga fifita abin da aka muku nan, a dinga ganinsa yadda kuke fifita na wani. Kuna sawa a jaridu gashi gashi, sai har an yi abin haka. In aka taɓa wani ɗan jaridan ku, ku tashi tsaye ku nuna cewa an taɓa shi. Idan kuma ɗan jaridan ku ya yi laifi, ku tsaya ku hukunta shi shi ma. Amma wulaƙanta 'yan jarida ya yi yawa. Idan ka je taro, ka ga yadda wasu suke ture su, wasu suke suna ƙoƙarin nuna wa jama'a ga abin da ake yi. Yau duk abin da za ka yi, in ba 'yan jarida zan zo nan? Ba 'yan jarida suka bani 'yanci ba nake faɗan ra'ayina? To in ka ce wai ba 'yan jarida, ya za ka yi ka rayu a halin da muke ciki min nan? Malamin addini in ba ɗan jarida ba za a ji tasirinsa ba. Duk abin da za ka yi, in za ka yi, in ba ɗan jarida ba za ka ji tasirinsa ba. To 'yan jarida su tashi tsaye su ƙwace hakkinsu, kada su yadda wasu su zubar musu da aiki. Amma farko masu kusai a aikin za ku yi maganin su, a yi maganin masu kusai a wannan aikin. 'Yan jaridan zaure da zai zauna ya ɗauki datan sai sa ya yaɗa ƙarya, a hukunta shi. Dama akwai doka, an ce akwai albarkacin faɗin albarkacin baki, amma bai sa ka yi kusai a aikin wani ba.
Na'am, to wannan kai ke a ga Honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Idan kuna bai da mu, kun dai yadda tattauna take kasance tare da mu a daidai lokaci, inda Honorable Umar Musa Getar ya mana fashin baki kan wasu labarai kusan guda biyu wadda muka karanto labarai daban-daban, amma saboda hali na lokaci da kuma tsayin wato abin da aka tattauna, saboda muhimmancinsa da kuma faɗinsa da kuma tasirinsa, musamman abin da hali ne wato ƙasa take ciki, 'yan Najeriya suna cike da fargaba da kuma jimami da dai maganganu dai da yadda wato Donald Trump ya yi wa Najeriya, wannan abin ya tara wasu hankali da dai makamantansu. Amma dai kun ji Honorable ya ce aniyar moɗa ta jiran da ya ce a hirɗin Donald Trump, ya kuma yi fatali da waɗannan maganganu na shi Trump, wanda kuma ya ce 'yan Najeriya su yi watsi da waɗannan kalaman, ba su da wani tasiri balle makama da dai makamantansu. Wannan ra'ayin Honorable Gital kenan. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo kuma za mu buɗe muku layin, kuma ba mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da abubuwan da muka tattauna, kuma ba ku mai mana fashin baki a daidai lokaci. Sai mu ce a dakace mu.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu ta cikin shirin, kun dai da muka karanta muku kanun labarai daga jaridu daban-daban da kuma yadda bakon mu Honorable Mamman Sagital ya yi mana fashin baki. Yanzu kuwa mun shiga zagaye na ƙarshe. Ga lambar wayan nan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da ba da ta gudunmawar, tare da fatan za a rinka sassauta kalamai ba tare da cin mutuncin juna ko kuma faɗan wani maganan da ya bai fita ka'idan wato koyarwa na aikin jarida da dai makamantansu ba. To ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da ta gudunmawar daga abubuwan da muka karanto. To, Bodinga, barka da shigowa.
To sai ka ce ni.
Na'am.
Sai a ƙyale ka.
Assalamu alaikum.
Tun da kai in ka ji kunya wanda ka faɗa masu kayan da masu jin kunyar ka.
Assalamu alaikum.
Abin da ake cewa kan assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina? To a Bodinga ina jin yana magana da wani a gefensa ne, kuma bai san ma wayar ta shiga ba. Masu kallon mu, ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da batutuwan da muka tattauna. To ga Sokoto da ya ƙara dawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Mallam, barka da asuba.
Bodinga, barka da shigowa.
Lafiya kalau, ya gida, ya iyali, ya watsa labarai, ya himma?
Lahiya lau muke.
To madalla.
Na'am.
Zan yi bayani game da Donald Trump da kason shi ta da muna hankali ƙasa ta Najeriya.
To muna tare da kai.
Na daidai, Donald Trump ya bi lambar girmama ta Nobel ɗin nan ta duniya ya rasa saboda rashin zaman duniya lahiya na ɗai. Na biyu, sun buƙaci su sako mana auren jinsi, ba mu kusa ga auren jinsi ko kaɗan. Na uku, sun buƙaci su sako mana auren lesbian, ba mu kusa ga auren lesbian ko kaɗan. Na huɗu, sun biɗi su hauratsar da Najeriya akan musulmi da Kirista, kuma abin bai yiwu ba, ana so a yi amfani da damar abin ko yana yiwuwa kuma ba zai yiwu ba. Donald Trump in ba zai mance ba, an je cikin masallacin Kano, Kano State, an ka saka bam, mutum wanda ya mutu ya fi 500 cikin masallacin Kano, sai da an ka yi sashe ana ɗauka hanjin jama'a a Kano. Wannan masallacin Kirista an ka yi, musulmi ne. Ba da daɗiya ba motar Dangote ta ɗauko mutane ta ɗo Benue, ƙuna ƙuna gawayi an kawo mutane da tayoyi. Donald Trump ya san wanga ko muna kan Najeriya sun san da wanga? Banda haka nan, arewacin Najeriya, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Katsina, waɗanga garuruwa kowa ya san inda duk an ka kashe mutum 100 iyaka a samu Kirista guda biyu waɗanda aka kashe a cikin ƙasa ta Najeriya. To duk da yawan ga abu bai yi ba saboda ƙiyayya da musulunci da ɗauko wasu manuhohin siyasa na duniya. Shi Donald Trump yana sayan wani da dama wurin hawar tsamu Najeriya, ya tarwatsa mu saboda arzukan ƙasa da aka gani gare mu ciki cikin ƙasar mu, ana so a yi mana hoshi da jiragen sama, ana so a yi mana hoshi da makamai na nukiliya da wasu bala'u'uka da Amerika ta tanada, aka so a yi wani su wace mu Najeriya. To mu mun jiya ba mu da Donald Trump, amma muna da Allah. Allah shi a gatan mu, kuma Allah shi shiga tsakanin mugu da nagari.
Amin.
Kuma wallahi wallahi ba za su samu nasara akan mu Najeriya ba. Kuma wanga lale bai yi ba, a sake wani lale, wanga barazana ta ba ta yi ba. Kuma in ta yi zama mu na musulmi, mun yi imani da za mu mutu, kuma Allah zai raya mu, kuma zai mana hisabi kan hairan da shairan. Mun yadda da mu mutu akan haƙƙin mu nan Najeriya, inda ya kashe mu za a yi, mu yadda da mu mutu. In an daɗe mai hita ba a san mai hita ba, mu mutu a kashe mu da mun yadda mu mutu, kuma mun san Allah zai bi muna bashin mu. Kuma na biyu, muna kira ga gwamnatin Najeriya ta sheƙa maza da gaugawa ta saka ƙara kotun ta saka ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa wai ana kashe Kiristoci ƙarya ce. Ƙarya ce, babu wani Kirista da aka ci Najeriya. Kuma mun san yau ina jin wani Kirista yana bayani cewa ana sa musu bam masallaci, ana sa bam ko'ina. Mu a kawo muna bam ba Sokoto State. Sokoto State ta yi kowace jiha zama lahiya, amma an kawo muna bam, kuma bam ɗin da aka kawo muna a police station, kuma a police station Marina, kuma a Marina police station ta babba santarar ta aka kawo mata bam, kuma duk musulmi na an ka zo a kashe. Saboda haka Donald Trump, wannan milki zai kare ma, kuma banda zai kare ma, kuma za ka sauka, banda za ka sauka, Mutane Amerika kada su koma zaɓen Donald Trump saboda ya kawo hauka White House ya sa bisa ɗari. Shina kira ga Amerika su ƙaurace ma wanga mahaukacin shugaban ƙasa. Ya yi wannan bayani. Da fata Allah ya ɗauke mana bala'i gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, ƙasa ta Najeriya. Da fata Ahmed Bola Tinubu shi miƙe tsaye shi wani da mata ta wadda a Kirista.
To muna godiya Bodinga, wasu suna bisa layi.
Yana aure mata ta wadda a Kirista, shi gashi musulmi, amma ba ta matsa mai ya zama Kirista, shi bai matsa mata zama musulmi, kuma suna zaman su lahiya lau.
To muna godiya.
Shugaban ƙasa ta yi wani da wannan damar wurin shigar da waɗanga bayanannuka ga matan shugabannin ƙasashe na duniya don samun su maslaha da zama lahiya ƙasa ta Najeriya.
To muna godiya.
Bala'i da masifa da haɗura.
To wannan haka yake, Bodinga daga jihar Sokoto. Assalamu alaikum warahmatullahi. To Habu Oga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, barka da shigowa. Sai dai muryar taka nan taka su kashi huɗu, ɗaya ta yi gabar da yamma, wata ta yi kudu da arewa, ba ma ji da kyau. Assalamu alaikum. To Habu Oga Kantin Sauki Dabai, jihar Katsina, tare da fatan zaka sake shigowa a wani karon domin ba da ta guduma, domin kuwa yanzu a mun samu matsala ta sauti daga wajenka, wato a matsalar sadarwa, tare da fatan za ku kira. Masu kallon mu, shirin na shirin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayar na akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar dangane da batutuwan da muke tattaunawa a kai. A Honorable, kaji mai kira daga wato Sokoto, daga Alhaji Lawan wato Mustapha Sokoto daga Bodinga, me za ka iya cewa kai?
Eh, wannan magana nashi yana da kyau. Ni ma ba abin da ban faɗa ba da ya faɗa, na ji Barack Obama ya faɗa.
Eh, lalle jiya Barack Obama ya yi magana
cewa gaskiya kada a sake zaɓen wannan Irin su ma.
irin su ma.
Kuma wannan shine gaskiya. Mutum ne wanda bai da takunkumi a bakinsa, zai faɗi duk kowane abu kawai ya faɗa wanda zai koda zai zubar da kima.
Na to ga wani mai kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Mun tayi lafiya, Abdul Fatah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Yakubu daga Jos.
To mutanen Plateau, barka da shigowa, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Yawwa, ni godiya nake wa makocina wannan Musa Gital.
Na'am.
Yawwa, shi nake gaidawa da Allah ya ba da ƙoƙari a cikin maganganun da yake yi, gaskiya ya ba da ƙoƙari. Allah kuma ya saka masa alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya saka masa alkhairi, na gode.
Na to muna godiya, shi fata alheri ko ya shigo yayi wa bako. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma alaikum salam, barka da safiya, barka da warhaka.
Barkan ka da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Sanusi Lalo daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Sunusi Lalo, irin wannan shammata haka, barka da shigowa.
Malam Abdul Fatah, barka da ƙoƙari.
To ya Gusau, ya fama da mutane?
Alhamdulillah, na farko dai na bugo in yi barka da warhaka da kuma sake jaddada mubaya'a mu a koyaushe muna tare da ku, da kuma tabbatar muku da cewa a koyaushe muna jin daɗin shirarwan da kuke yi, kuma wannan tasha takan ba mu dama mu faɗi albarkacin bakin mu duba da halin da ƙasar mu take ciki da kuma duniyar siyasar yanzu.
Na muna
A gurguje bari in je game da labarin da ya ɗau hankali a duniya, wanda shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya nuna cewa zai amfani da ƙarfin iko ya iya kawo hari kamar yadda wasu suke yawan faɗa a ƙasar. To wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ba komai yasa kaji irin wannan ƙasashe suke nuna ma Najeriya ɗan yatsa ba, ya samo asali ne daga shugabannin da ke jagorantar ƙasar. Domin da shugabannin ƙasar tsaye suke da kafafunsu, babu wani shugaba a wata ƙasa da ya isa ya nuni ƙasar ka da ɗan yatsa. Kaga wannan ya nuna cewa nan gaba ma daga wasu ƙasashe akan iya naɗo shugaba ko kuma zo a yi kidnapping ɗin shugaban, ba kuma abin da 'yan ƙasa za su yi. Don haka yanzu ya rage ga 'yan ƙasa, idan za su yi zaɓe, su zaɓi shugaba mai cikakken lafiya, shugaba mai ƙwaƙwalwa, mai tunani, wanda zai kawo sauyi a ƙasarsu, wanda kuma zai iya mai da martanin kowane irin kalamai daga wata ƙasa da kuma ya iya kare duk wata barazana da za ta zo a ƙasarsa. Da fatan za ku tashi lafiya, daga Sanusi Lalo Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya, wannan tsokaci naka mai harshen damoci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna take kasancewa tare da wato Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani na kan tattalin arziki, mai sharhi kuma da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Mun tattauna batutuwa da daman gaske, musamman batun wato barazanar shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya yi akan Najeriya, wadda hakan ya jefa 'yan Najeriya cikin firgici da dai makamantansu. To mu dai lafiyar mu kalau, kuma muna nan babu gudu ba ja da baya game da kalamansa. Duk abin da ya ga dama ya faɗa, kuma mun yi watsi da su, kuma mun yi Allah wadai da waɗannan kalamai na Trump. Ya je can ya kasa da kalamansa, kalamansa su ƙara can a kan shi. Munan muna zaune zaman lafiya da kowane a jinsi da kuma kowane kabila. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To a Habu ga kantin sauƙi, yau dai kana ta fama da matsalan rashin kyawun sadarwa.
Amma ni zan je kai tsaye ne kan maganar gwamnatin Amerika wanda take cewa lallai za ta kawo ma arewacin Najeriya hari sakamakon cewa ana kashe 'yan uwanmu mazauna wanda tare da su Kiristoci.
Ba a fa ce arewacin Najeriya, ce aka yi Najeriya.
Eh, ai yankin arewacin Najeriya ne, ai shine yankin arewacin Najeriya, tun da dai sun ce ana yankin inda ake wannan faɗa-faɗan, ai mu ne arewacin Najeriya misali. Kowa
Na.
To ni abin da zan je magana da sako nake da shi ga ainihin ita gwamnatin Amerika ɗin. Ya kamata duk lokacin da aka kamata bayanai irin wanda ta tsaya duka bibiyar irin waɗannan abubuwa da tabbatar da cewar menene gaskiyar al'amari. To ka mu a nan, mu a matsayina ɗan Katsina, ina nan Katsina, to na tabbatar da cewa abubuwan da Amerika take yi da dama gaskiya ba gaskiya take yi, tana yi ne saboda zalunci. Saboda duk inda ake fama da irin wannan tashin hankali da faɗa, to za ta iska cewa kawai mun ta Katsina, ina kiristocin ma, ina ma kiristocin ma suke wanda ma za a ce za a kai musu mahari, to sai a ina suke ma misali a yanzu? Ai ba su ɗin ma misali yanzu. To amma kaga ta ɗauka ta ce su ake kashewa, su ake gallaza mawa, lalle lalle in dai ba gyara ba za ta zo ta kawo mana hare-hare. To kaga irin waɗannan abubuwan da Amerika take yi, to ku a talakan da ke cikin ƙarƙashin talakan da ke cikin ƙauye zai gane cewa farfaganda ce irin wanda take na zalunci wannan. Kuma ya kamata a ce mu ma manyan mu na arewacin Najeriya, to duk da ina cewa ba manya, to amma in akwai manyan a yanzu su fito su yi magana cewar lalle abin da take, abin da aka gaya mata ba gaskiya ba ne, cewar ga abin da halin take, ga halin da ciki. Kuma ni kamata ya ce gwamnatin Amerika ma maimakon ta sa sanarwar cewar za ta yaƙi arewacin Najeriya, kamata ya ce man fetur ɗin da ake ƙwaƙulowa a Najeriya za ta bar ɗin shi gabaki ɗaya, shi man fetur ɗin da ake ƙwaƙulowa a Najeriya ta ƙona shi gabaki ɗaya. To in aka yi mana irin wannan abubuwan zai ba da sauƙi akan ma cewar a ce a kama talakawa hari. So duk lokacin da aka ce za a kawo hari, ba magana Kirista, ba magana Kirista, ba magana musulmi, kowanne kowanne a haɗa ake, kuma dole kowanne sai an kashe kowanne a cikin su. To kamata ya ce man tattalin arzikin Najeriya, man fetur ɗin, a ce shine wa'annan rijiyoyin su ne za a ƙone gabaki ɗaya. Ina ganin in aka yi wannan maganar, manyan mu da gwamnonin mu da 'yan majalisun mu za su fita shi su je su ga wannan abin da girma domin su kawo ƙarshen wannan abubuwan. Amma matuƙar cewar in dai akan din za a kashe talakan Najeriya ne, a ce wai abu kowa ya goyi magana, musamman manyan nan, wallahi ba ruwansu da talakan Najeriya. Talakan Najeriya dama can muna ta faɗin kullum, ba ta faɗin cewa mu ake kashewa a banza a wofi, ba ta damu da mu. Kuma har ya zuwa yanzu ai ba sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar ko kuma gwamnatin ya ta jihar Katsina wanda ta tura sako, tunda akwai jakada a Najeriya, wanda sako ne aka tura gwamnatin Amerika domin a tabbatar da cewa wannan abu da ake zargi ba gaskiya ba ne. To wannan shi ne muke ganin cewa lallai a gwamnatin Amerika ta tsaya ta karatun ta natsu, ta daina ɗaukan kowane abu. Duk inda zalunci yake da zalunci, zalunci dai ƙwararre ne. Duk wanda ya ce zai zalunci, to akwai ƙarshen iyakashi da Allah zai kawo mana. Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu, su albarkace mu. Ku tashi lafiya daga Oga Habu Dabai, jihar Katsina.
To muna godiya Habu ga kantin sauƙi daga Dabai, jihar Katsina, a jihar ta Katsina. Muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, labarin shirin da yana zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga babban birnin tarayya Abuja. Duk da ma dai cewar na ga lokaci yana ta hararo mu, amma dai ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, lokaci ne na masu kira, kuna ya shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da batutuwan da muke tattaunawa, musamman kan kalaman shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A Honorable, bari mu dawo gare ka. Ka dai ji kiraye kiraye wanda ɗazu ka fara tsokaci, amma dai wasu ƙara kiran sun ƙaru. Me za ka yi cewa kai?
Abin da nake faɗi shine kalaman da shi Barack Obama ya yi cewa kada a sake zaɓen wannan ya zama fitina wa duniya. Bai ma san me yake faɗa ba, bai ma san me yake yi ba, da ire-iren su. To kaga abu ne wanda tsohon shugaban Amerika ya faɗa, wanda ya shekara 8 yana shugabanci Amerika. Kafin ya shugabanci Amerika ya yi sanata.
Kaga yana da kwarewa, ya san menene wannan Shugabanci yake faɗi.
Shugabanci.
Wannan shi ba ruwansa, abin da ya ga dama kawai zai faɗa. Nan fa mutane suna zaman su a Gaza, ya ce a kwashe su su bar gurin, amma a bar Gaza wa Israel. Wai shine kuma yake cewa za a bashi kyautar zaman lafiya. Ana nan a South Africa, ya ce South Africa suna kashe fararen fata.
Manoma.
Manoma, zai ɗebe su ya kai su. Shugaban South Africa ya ce na ji, ba ni da wannan information din, ba ni sai in gyara. A ya kai? To abin da nake so shugaban Najeriya ya yi kenan. Tunda ya ce ana kashe Kiristo, kawo mini a rubuce Bayanin ni in gani, kana da jakadanci ana, ni in gani gashi gashi ga Kiristan da aka kashe.
Bayani.
A gaya maka yawan musulman da aka kashe, gashi ka kawo saboda mu magance abu. Ba kawai ka zauna a can. Tun da ya hau ya tsani Najeriya. Ka ji sunan da ya kira wai wulakantaccen ƙasa. To Amerika ce wulakantacciyar ƙasa, Najeriya ba wulakantacciya ba ce.
Gaskiya ne.
Ko da yake mu wasu mu ne suke zagi, ba yadda za ka yi kana zagin ubanka wani bai zagi uban naka ba. Ba mu da ƙasar da tafi Najeriya, sai ka ji mutum yana ce ya zagi Najeriya kawai gaba ɗaya, ya ce wulakantaccen ƙasa. To ga shugaban Amerika ya ce wai wulakantacciyar ƙasa. To mu ba wulakantattu ba ne, Amerika ce wulakantacciyar ƙasa. Najeriya ƙasa ce, kuma mun gode wa Allah da abubuwan da ya bamu wanda ku Amerikawan bai baku ba. Ya bamu zaman lafiya, kuna kawo mana rashin zaman lafiya. Ya bamu ƙasashe, ya bamu dukiya wanda muke mora muke amfani da shi, ku bai baku ba. Ka zo ka kira ƙasar mu wulakantacce. To ina kira, idan bai janye waɗannan kalaman ba, to mu ma mu ja rayi a rufe, mu ma mu kira ƙasansa wulakantacciyar ƙasa.
Shikenan, ɗaya da ɗaya.
Amerika ba tafi Najeriya ba. Ni Najeriya ta fi mini Amerika sau miliyan. Yana gorin cewa sun hana ba wanda zai je ƙasa. Ya daɗe duk 'yan Afirka ma su daina zuwa ƙasa.
Gaskiya ne.
Me kuma muke buƙata a Amerika? Ɗan Afirka har ya yi shugaban ƙasanta. Kafin shi ya zama shugaban ƙasan, ɗan Afirka ya yi shugaban Amerika ɗin. Me zai kuma gwada mana?
Karewa kenan.
Me zai gwada mana? Da 'yar Afirka suka zuba yanzu kafin ya kada ita. Me zai gaya mana? Ai mu wai zai zo wai in ka bari mutum ya zagi iyayenka kai shiru, to kai ba ɗan halak bane. Najeriya iyayenmu ne, ƙasanmu ne. Duk wanda ya ce mata cas za mu ce masa kule.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya san inda zan mutu, ya san ajalina, ya san menene zai kashe ni. Ba na tsoron Amerika ko da na kwana ɗaya. Wanda suke tsoron suke ta damuwan fa barayinmu ne da suka ɗibi kuɗinsu suka je suka zuba a can. Shi ne suke damuwa, zan sa takunkumin shiganku, zan hana ku kaza. Wallahi ka daɗe baka hana baka hana. Ka hana. Ai ni yau ka ce za ka hana ni shiga sun Niger, Kamaru, Chadi, Gabon, wa'annan African country, shi ne ma hankali na zai tashi. Amma don America ka hana, duk mutumin da ya ajiye dukiyansa a gurin dama ba kuɗin halal ba ne. Kuɗin mu ne ya ɗiba ya kai can.
Honorable, da waɗannan kalamai, shin kana ganin akwai buƙatar 'yan ƙasa su ƙara samun haɗin kai da fahimtar juna tsakaninsu saboda tunkara irin waɗannan matsaloli?
Shine nake goyon bayan wa'annan malaman addini sun Nura Khalid da Professor Makari da suka tashi tsaye domin haɗa kan al'umman ita musulman. Wasu malamai da in mun yi magana su ce 'yan siyasa na shiga hurumin su, ni ban gane wani hurumi ake shiga ba. Don na ce a ji tsoron Allah ko a haɗa kai, ai umarni ne na Allah.
Eh, kuma su suka faɗa.
Su suka faɗa mini na ji. Suka ce Allah ne ya ce ku haɗa kai, kada ku rarraba. To in aka zo wani duka aje aƙidanka, ka zo ka aƙidanka can, ka dawo a haɗa kai. Yanzu mu aka haɗa kai shi za mu fito da baki kalma guda ɗaya. Ba wai sai mun je sultan ya faɗa, sultan ma'aikacin gwamnati ne, ba zai faɗi abin da gwamnatin ba ta so ba. Ta gwamna zai iya cire shi. Amma in aka ce kuna da wata ƙungiya na ku malaman addini, ku fito da kalma guda ɗaya ku faɗa wanda zai rushe duk waɗancan maganganun, wanda ba wanda zai iya muku abin nan. Ya zama na cewa ana zaɓen shugaban ya zama tenuwa tenuwa, ya yi ya tafi. Amma duk girman sa bai wuce sultan ba. Ba zai zo ce an ga wata mai azumi ba, ba zai ce an ga wata mai sauke azumi ba. Wannan ya bar wa aiki wa sultan. Amma duk wani wanda ya ce cas, shi ma ya ce cas, ya faɗa da yawun malaman addini. Amma duk in muka zauna cewa wannan wani malamin ma ya ce wai da 'yan bidiya a gari gara 'yan bindiga a gari.
Subhanallah.
Malamin addini ne ya ce fa masu kashe mutane gara su a gari da mai yin maulidi.
Subhanallah.
Malamin addini ne.
Subhanallah.
Ba hujja ba komai.
Da ta honorable, a daidai lokaci zamu da sa'aya alabashi da muka samu lokaci ma ƙara. Masu kallon mu duka duka, saboda hali na lokaci zamu da sa'aya daidai lokaci, sai kuma gobe da Allah kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Wanda da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah sanan jagoranci shirin tare da
Babayo Salma.
Sai kuma bakon namu Honorable Umar Musa Gital da kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.